أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukin sarki ya kawo wannan rana ta Talata, 1 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442. A kalandar Nasara kuma kamar 13 ga watan 4, 2021. Kamar yadda aka saba a rana irin wannan kusan shekaru 10 da suka wuce, mukan haɗu don tunatar da juna ta hanyar bibiyar ayoyin Allah maɗaukin sarki a cikin littafin Alƙur'ani mai girma, musamman a cikin tafsirin Raddul Adhan ila Ma'anil Qur'an na marigayi Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Allah maɗaukin sarki ya mashi rahama. Shekarar da ta wuce ba a samu yi ba saboda yanayi da aka tsinci kai a ciki. Galiban sai dai an dogara da wanda ake yaɗawa da kuma sauran ibadu da aka yi a gida, ba don cewa haka rai ya so ba, sai dai don cewa ma ta sha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. In kaddara ta zo ko tsarin Allah ya zo, sai mutum ya karɓa mai daɗi ko mara daɗi, sai ya zama ya samu sakamako na wannan karɓa da miƙa wuya da ya yi a wajen mahaliccin shi. Bara waccan shine muka yi karatu inda muka tuke ko muka kwana a ƙarshen Suratul Qasas, wacce ita ce sura ta 28 a jeren giyar surorin Alkur'ani, wanda a bana kenan za mu tashi a farkon sura ta 29, Suratul Ankabut. Kafin nan akwai yan wasu bayanai haka kamar guda uku ko huɗu. Na farko, tunatar da juna dangane da muhimmancin wannan wata. Dama ce ta musamman kuma gata ne mai girma da Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama ya yi mu da muke da rai yanzu. Wanda bai so su da wannan gata ba ya karɓi rayuwarsu, ƙila wasu jiya, wani ma ƙila yau da asuba, wani shekaran jiya, wani satin da ya wuce, ya riga ya ci nashi rabon. Idan Ramadan ɗin da ya riska a rayuwar shi ya ci gajiyar su, to bai da matsala, sai a hukunta shi ko ya samu sakamako da abin da ya aikata. Idan kuma bai kyautata ba, kila dama na banan ne yake tsammanin zai kyautata, to sai dai a talla ya kiyaye hanya. Ya riga ya kashe hanyar, ya yi wa kanshi mugun tabo. Idan Ramadan ya zo, dama ce ga musulmi ya yi duk abin da zai yi na dagewa don a ƙarshe ya samu dacewa wajen Allah madaukakin sarki. Allah da kanshi ya yi alkawarin saka duk mutumin da Ramadan ya shigo ya fita bai dace ba wuta. Duk wanda Ramadan ya shigo ya fita bai aikata abin da in an yi Allah zai yarda da mutum ya karɓi ibadar da ya a Ramadan din ba, Allah ya alkawarin wuta zai kai shi. Kuma ya sa mala'iku su ce amin akan wannan decision da mataki da Allah ya ɗauka, kuma suka ce amin. Aka aiko su wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma a matsayin shi na mai daraja, shi ma ya ce amin, ma'ana ya sa albarka akan wancan mataki da Allah ya ɗauka, shi ɗin kuma ya ce amin. Kuma dama in dai ukun nan suka yi, to ya kasan an riga an gama. Da aka dama ce kowane mu ya samu na ganin mutum ya yi amfani da ita wajen ya amfanar da kanshi ta wajen jawo kanshi alkhairai da jawo al'ummar shi da addinin shi alkhairai, ta hanyar tunkuɗewa addinin shi da al'ummar shi da shi kanshi sharrori waɗanda suke kewaye da al'ummar a mataki na ɗaiɗaiku da mataki na jama'a ko mataki na ƙasa da ko mataki na duniya. Da haka yana da kyau mutum ya fitar da tsari na musamman don cin gajiyar wata. Mutum ya rage wasu hidindimu ya ƙara wa hidimar ibada a Ramadan. Karatun Alkurani ɗaya ne daga cikin manya-manyan ibadu, tilas mutum ya lizumce shi. Mutum zai lizumta ta hanyar shi ya zauna ya karanta. Ko da kullum sura ɗaya ka iya, to ita kada ita maimaita ta. Misali mutum ya ce amma kawai ya iya, misali ba rana ya maimaita ta so 10, so 20, so 30 mana.
Kila tabarakal ladhi bi yadihi mulku ya iya, kila bakara ya iya. In ko mutum ya iya duka, to lallai mafi karanci ya sa cewa zai sauke ɗaya, biyu, uku da gwargwadon abin da ya samu. Dangane da karantawa kenan, ta ɗaya fuskar akwai buƙatuwar kunni ma a bashi nashi haƙƙin ta wajen sauraron Alƙur'ani. Tashoshi da dama na talabishin akan side side yanzu ya kamata mutum ya sa masa password ko ya deleting ɗinsu, daga baya sake installing, saboda halaka mutum za su yi, jangwam za su jawo mutum taɓewa da magangarar halaka za su kai mutum, mutum kwata-kwata ya daina sauraron su. Wasu abubuwa da ke kan waya su ma wasu akwai buƙatuwar a share su ko a cire memory ko a zuba karatuttuka. Kunni na da haƙƙin ya ji tilawa ta ayoyin Alƙur'ani daga alarammomi, kamar yadda baki ke da haƙƙin shi ma a karanta ƙur'anin da shi, ido ma na da haƙƙin ya ga ayoyin a lokacin da baki ke karantawa ko kuma lokacin da wani Alaramma ke karantawa. To wannan ɗaya daga cikin manyan ibadu kenan. Daga cikin manyan ibadu akwai sallah. Ana so mutum ya yawaita sallah. Sallar tarawihi wata sallah ce ta ƙari. In mutum ba imani ya ratsa shi ba ko kuma bai fahimci addinin ba, sai ya ga kamar ba a yi mana gata ba. Da rana baka ci abinci ba, kuma ana gama isha a loda maka wata sallah wai an maka ƙari. Wani sai ya ga to ai kamar inda hankali aka ban matsarin, to da sai a ce da an yi isha, kai ishan ma ta dawo raka'a biyu mana, saboda an yi buɗe baki, an gaji, an yi kaza, an yi kaza. Amma a shari'a sai ga a'a, wata ne na tsira, wata ne na duk ibadar da aka yi tana da kulawa ta musamman, da aka sai aka yi mana ƙarin sallar tarawihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin da Imam Abu Dauda da Tirmidhi da wani suka fitar yake cewa duk mutumin da ya bi sallar tarawihi tare da liman hattan sarafa, har limamin ya gama sallah, kutiba lahu qiyamu laila. Allah zai sa mala'iku su rubuta ma wannan bawa ladar ya kwana sallah tun daga farkon dare har ƙarshe, amma da sharaɗin hattan sarrafa Imamu, har sai liman ya gama. Da ce liman yanzu zai isha raka'a huɗu, wannan kaga ta wajibi ce ko kwas ne wannan kusan kowa na yi. Amma tarawihi wani ya ɗauke ta elective ce, sai ta ya ɗauko a can department ɗin, wannan ba sai yayi ba. To idan mutum ya zo ya bi liman tarawihi, aka yi raka'a 10 aka sallame, an zo za a fara shafa'i da wutiri raka'a uku, sai tsalam ya tashi ya fita, wai ai zai yi a gida a ƙarshen dare, bai da wannan ladar. Haka Ibnu Baz ya faɗa a cikin Majmu'u Fatawar shi, mujalladi na 11, yake cewa malamai sun haɗu kan cewa wannan mutum bai da wannan ladar. So da haka Allah ya ce mala'iku ku ba shi iya ladar tarawihi kawai. Kaga kun ana neman asararre a anguwar, to ba kaman wannan mutumin. Dan Allah gare ya rasa komai da ya rasa wannan gatan. Haka da za a ce an gama shafa'i, wani zai bi ma a shafa'in raka'a biyu, wai wannan raka'a ɗayar kazan Allah in aka yanko mu mutum kazar wahala sai ya fige ta kawai, sai tsalam ya tashi ya fita. Me za ka yi? Waya zai yi a gida, shi ma ba za a rubuta mashi ba. Ai in a fara da kai kuma a yi raka'ar ƙarshe da kai, to kataballahu laka ajra qiyami laila, Allah ne baka ladar ka kwana sallah. Ka kaddara ana gama tarawihin ka je ka kashe waya, ka bi baba ba faɗa gado kenan, kai tabbacin ka sai asuba, yi baccin ka baka da matsala. An yi tarawihi da kai daga farko har ƙarshe, kana da ladar ƙiyamun laili. In ko ka ƙara, to husna wa ziyada kenan. To kaga wannan ibadar tana da muhimmancin da bai kamata mutum ya bari tarawihi ɗaya ta kucce mashi ba. In ba haka ba kuwa zai shiga cikin layin waɗanda suka yi asara, asarar da ta fi ta dukiya, ta fi ta rayuwa, ta fi ta kaddara, ta fi ta wasu ababe masu tsada ko kima da mutum ya mallaka. Da haka yana da muhimmanci mu kula nan. Abu na biyu daga cikin muhimman ayyukan da za mu yi, ciyarwa ko sadaka. Wannan wata ne na sadaka. Lalan Abba zai ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan kyauta, idan Ramadan ya tsaya kuma sai ya nunnunka akan abin da ya saba yi na kyauta. Da haka yana da matuƙar muhimmanci mu ga cewa mun dage mun yi iya abin da ya kamata na ganin cewa mun ci gajiyar wannan wata. ‘Yan kwanaki ne ƙididdigaggu, 30 ne kawai ko 29.
Wanda magabata da an ba su dama a zauna a yi gyara na yadda za a iya ƙara wa kwanakin Ramadan, da duk sun dangwala ƙuri'ar cewa a ƙara kwanakin Ramadan, ko a mai da shi wata 2 ko wata 3 ko wata 4 a jere, saboda daraja da falala da ƙimar da ke ciki. Da haka dama ce ko waɗanne ya samu, sai mu ga cewa mun ci gajiyarta. Daga cikin ayyukan da ake so mutum ya yafiya, kowane ɗan adam ba zai rasa wasu da yawa laifuka ba, yana fatar su yafe mashi. To shi ma ba za a rasa wasu da suka saba mashi ba, to shi ma na buƙatar ya yafe masu. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ku dukan ku ba kwa so ne Allah ya maku gafara? Amsar ita ce eh Allah, muna so kai mana gafara. To tunda muna so Allah ya mana gafara, mu ma mu yafe dan abin da aka yi mana mana. Duk wanda za mu saba ma bai kai saban Allah ba. Da aka to kenan duk wata yafiya da za mu yi ma wani cikin abin da ya yi mana bai kai abin da muke fatar mu samu a wajen Allah na yafiyar zunubanmu da kurakuranmu ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, daga bara waccan zuwa yanzu mun yi rashe-rashe wasu wanda muke karatu da su ana daga cikin wanda gwana kowa zai iya hararowa, marigayi Alhaji Audu. A gidajen mu an yi rashe-rashe, ko anguwanni ko dangi ko ƴan uwa, a nan ɗin ma akwai, banda rashin lafiya, banda lalurori da aka samu na al'amura da dama waɗanda za su iya taɓa rayuwa, za su sosa rai, za su ɓata rai, za su tada hankali. Dukkanin waɗannan al'amura ababe ne na gwaji da kuma jarabawa, kamar yadda za mu ji farkon wannan surar ta faɗa. Kuma abin da ke kanmu, musamman waɗanda suka rasu, shine muna masa addu'ar Allah maɗaukakin sarki ya masu rahama, ya sa aljanna ta firdausi ita ce makomarsu, kaburburan su su zama dausayi daga dausayi na aljanna. Zurriya da sauran ababe da suka bari a baya kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya musu albarka. Ayyuka da suka yi wanda mu iya tuna shi a koda yaushe na haɗuwar mu nan da karanta littafin Allah a cikin wata na Ramadan, muna fatar Allah madaukakin sarki ya karɓa daga gare su da mu gaba ɗaya, ya ƙirga masu shi a mafi kyawawan ayyukansu wanda za su zama sila ta shigar su aljanna. Waɗanda kuma suka yi rashin lafiya ko ba su da lafiya, muna fatar Allah ya sa rashin lafiyar ya zama kafara, kuma tsarkaka ce, kuma dama ce ta kusantar bawa ga mahaliccin shi, kuma dama ce ta kakkabar kurakurai da zunubai da ke tsakanin shi da Allah madaukakin sarki. Wanda kuma ya zama kila ko asara ce ko ta dukiya ko ta wani ɓangare na jiki, to muna fatar Allah ya mayar da abin da ya fi alkhairi, ya kuma azurta mu da haƙuri cikin abin da muka rasa, ya kuma karɓi haƙurin da muka yi ɗin daga gare mu. To sannan sai abu na uku, ko da yaushe an haɗu a wuri irin wannan za a yi karatu na littafin Allah, wani aiki ne mai matuƙar muhimmanci da kuma wahala. Magana ce ta Allah Maɗaukakin sarki wanda ba a yi irinta ba, kuma har duniya ta ƙare ba za a yi irinta ba. Karanta littafin ibada ne, son littafin ibada ne, sanin ma'anar shi ibada ne, sauraren shi ibada ne, yin mashi hidima ibada ne. Duk da inda ka hudo wa littafin da wani kyakkyawan abu ko ƙudiri ko manufa, to ibada ce. To kaga kenan aikin ba ƙarami ba ne. Sannan a ɗauko ayoyin Allah a fassara daga larabcinsu ta hanyar fitar da darussa ko saƙonni ko hukunce-hukunce na Allah zuwa ga harshen da mu muke iya fahimta, shi ma wani aiki ne wanda yake da muhimmanci kuma yake da haɗari. Da haka dukkaninmu akwai buƙatuwar kowane ya zama yana da gudunmuwar da zai bayar na ganin cewa mun ci nasara, mun kuma dace da abin da muke fatar dacewa daga gare shi. Idan mutum ya ji wani abu na kuskure ko wani abu da ke da buƙatuwar a ankarar, to wajibi ne akan mutum ya maza maza ya ankarar don a gudu tare a tsira tare.